Aka ce masa second chance education. Aikin ta ga duk wanda bai yi karatu ba, komai karamcin shekarunsa, inda ya kai shekara 10, to wannan ya zama ɗalibin wannan ma'aikatar. Ita ce za ta ba shi ilimi a cikin karkara ko a cikin birane.
Na'am, a lokuta za ka ga manya dattijai haka sun koma makaranta tare da yara ƙanana ana karatu a firamare ko sakandare. Kamar kana ganin hakan ya dace ko kuma a wannan hukumar ya kamata a ce su yi karatu?
So a dokance bai kamata ba, domin ya yi rashin samun chance ne na farko. Su kuma ba a haɗa shi da 'yan yara 'yan shekara 10 zuwa 8 ko 12 ya ce ya karatu cikinsu. Sai dai rashin sani ne, tunda akwai wannan doka a national level, a kuma state level. So waɗannan su ne zai shigo irin a ilimin su da ya dace da shi, domin manhaja ta yi ta karatu ta sha bamban da ta primary. Sannan shi yana da lalurorin da yake yi, don haka za a ware mishi awa 3 ta kowace rana, ko ya shiga sau biyu ko sau uku ga sati. Sunana Muktar Garba, Director Program daga Agency for Mass Education, Sokoto. So ita wannan ranar ta samu asali ne a shekarar 1996 a wani taro wanda aka yi a ƙarƙashin UNESCO a Paris da ke ƙasar Faransa, wanda aka ga cewa a ilimi yana ci baya, musamman ga matasa. So a wannan zaman wanda aka yi, aka ga cewa ya kamata a ƙirƙiro da wata hanya wadda za a ilmantar da al'umma domin su san muhimmancin ilimi, kuma su san neman shi yana da fa'ida, domin babu ƙasar da za ta ci gaba ba tare da tana da ilimi ba. So a wannan taron wanda an kai a 24 ga watan Oktoba na shekarar 1967 aka fara wannan ba da shawarar. A shekarar 1967 aka ba da dama dukkan duniya su shiga cikin wannan tunawa da wannan zagayowar wannan rana, domin aiwatar da irin waɗannan buki domin ilmantarwa da faɗakarwa ga al'umma, domin su san ilimi abu ne mai amfani, domin babu ƙasar da za ta iya ci gaba ba tare da tana da ingantaccen ilimi ba. So ita wannan hukuma a dokance ta samu an kafa ta a shekarar 1989 a ƙarƙashin wata doka mai lamba 5 a shekarar 1995. Wannan ita ce ta ba wannan hukuma dokar aiwatar da shirarruwanta a cikin jihar Sokoto, wadda suka fara daga a samar da ilimi ga matasa da ƙananan yara waɗanda ba su samu damar farko ba. To yanzu ga ita wannan ma'aikata an yi ta domin dama ta biyu. Wannan shine ya ba ta dama ta gudanar da shirinta na faɗakarwa da ilmantarwa da kuma wayar da kan al'umma akan shirarruwanta. Kuma ita wannan hukuma tana da shirarruwa guda huɗu. Akwai wanda muka ce ma basic literacy, wato shine na koyon karatu da rubutu a cikin harshen uwa, wanda ake yin shi a cikin wata 9, kuma shi da darussa guda 49. Bayan ka share wannan karatu na wata 9, to wannan darajar wannan karatu idan ƙarami ne yana da daidai da wanda ya aji 1, aji 2, aji 3. Don haka ana ba shi dama in yana buƙata ya wuce ƙaramar firamare ya shiga aji 4. Sai kuma shirin da muke wanda aka ce post literacy, wanda yake shi kuma wani shiri ne wanda aka ware ga waɗanda suka ƙare karatu ya Allah ba su iya wucewa firamare saboda girman su, ko kuma ba su da lokacin zuwa makarantar firamare. Shi kuma za a yi shi shekara 2 ne. Shi kuma yana daidai da darajarsa ta certificate ɗan wanda ya ƙara aji 4 zuwa aji 6. Kaga kenan mutum ya ƙara wannan karatun, in yana da dama zai wuce ƙaramar sakandare domin ya yi wani karatu, ko kuma a kai shi a wata cibiya wadda muke ce ma continuing education a cikin karkari ne ko kuma a cikin birane, domin samar masa da gurabin rubuta babbar sakandare domin wuce ya jami'a ko irin sauran wasu manyan karatu domin ya ci gaba da karatunsa.
Na'am, a wannan hukumar taku akwai ta a matakin ƙasa ko kuma ya?
Eh, wannan hukuma akwai ta a matakin ƙasa wadda aka ce ma NMEC, National Commission for Mass Literacy Adult and Non-Formal Education, wanda yake duk a lokaci guda aka kafa su domin samar da ilimi a zango na biyu, wato karo na biyu, shi aka ce ma second chance education. Aikinta ga duk wanda bai yi karatu ba, komai karamcin shekarunsa, inda ya kai shekara 10, to wannan ya zama ɗalibin wannan ma'aikatar. Ita ce za ta ba shi ilimi a cikin karkara ko a cikin birane.
Na'am, a lokuta za ka ga manya dattijai haka sun koma makaranta tare da yara ƙanana ana karatu a firamare ko sakandare. Kamar kana ganin hakan ya dace ko kuma a wannan hukumar ya kamata a ce su yi karatu?
So a dokance bai kamata ba, domin ya yi rashin samun chance ne na farko. Su kuma ba a haɗa shi da 'yan yara 'yan shekara 10 zuwa 8 ko 12 ya ce ya karatu cikinsu. Sai dai rashin sani ne, tunda akwai wannan doka a national level, a kuma state level. So waɗannan su ne zai shigo irin a ilimin su da ya dace da shi, domin manhaja ta yi ta karatu ta sha bamban da ta primary. Sannan shi yana da lalurorin da yake yi, don haka za a ware mishi awa 3 ta kowace rana, ko Ya shiga sau biyu ko sau uku ga sati domin a koya mishi karatu. Sai dai kawai kila rashin sani ne ko kuma ba a fahimci wannan policy wanda aka gindaya ba domin wannan ma'aikatar. Amma dai ka'ida na duk wanda bai yi karatu ba da bakin shekara 10 zuwa shekara 100, so bai da hurumin karatu a firamare, sai dai shi a cikin cibiyoyinmu. Sai dai ina da kingin shekaru, irin ɗan shekara ya shiga da shekara 9, kaga 12, 11, duk yana iya koma. Amma da zaran ka shekara 12, so ban ga abin da zai a ce a kai ka a firamare ba, dan ko an yi shi ba a samun daidai, dan ɗan shekara 12 kuma yana a matsayin zai shiga karamar sakandare. Don haka ina kira ga al'umma da su rinka tuntuɓar waɗannan ma'aikatan ne waɗanda aka shirya domin irin waɗannan shirarwa. Kamar da sun kasan suna iya ɓata lokacinsu su yi kallon filafilai a cikin wayoyinsu, su yana da kyau su ware wasu 'yan lokuta su rinka shiga a cikin waɗannan ayyuka na ita wannan ma'aikata. Akwai tsarurruka da dama, akwai tsarurrukan da aka yi an yi bidiyotin nasu, kana saurare ana karantar da kai. Su wannan za su yi amfani da yanar gizo domin su inganta karatunsu, musamman waɗanda a cikin karkare ne wanda ya kuma ba su da lokacin yin karatu, kila sai bayan magariba ko isha'i ko salamiyan dare. So idan za su yi amfani da waɗannan hanya ta karantar ta karatu a yanar gizo, to zai taimaka musu. Akwai darussa da farko tun daga primary, secondary, adult education har zuwa jami'a. Kana iya rijista ma ka karanci ilimin ka, yi digiri na farko, ka yi na biyu, duk a cikin ita wannan yanar gizo. Don haka an sauƙaƙa ma al'umma da cewa su kula da ilimin su, kuma ta hanyar za su kula da ilimin su shine su kula da muhimmancinsa da ba su kuma lokaci, ka ware 'yan awa 2 ko 3 ko awa guda wanda duk kake yi kana neman ilimi. Akwai su, sannan kuma akwai santocin mu wanda in wani abu ya shige maka kai za ka iya tunkara su. Kuma a sauran wasu karkare ne da wasu local government, so suna iya tuntuɓa ita local government a wani sashi wanda aka ce ma director social, su nemi a kafa musu irin waɗannan cibiyoyin na karatu. Ƙofa a buɗe take ga duk mai son ya nemi iliminsa wanda bai samu dama ta biyu ba ta ɗai.
DW Hausa, Hausa, Hausa.